Gam da katarni na Ubangiji. Yanzu gashi mun zauna muna karatu daidai gwargwado, ba dubara ba ce. Gam da katarni na Ubangiji, sa'a ce daga Allah. Inda Allah ya ga dama sai sa sai ya bar mu akan bajo, kamar yadda waɗansu mu suke can suna yi musu. Inda Allah ya ga dama sai a cinci ma gidajen mata. Allah ya sauke. Kamar yadda wasu yanzu suna nan sun ji ko suna shirin tafiya. Da haka in ka samu kanka akan aikin da'a, to kar ka jiji da kai, kar ka riƙa takama kana ganin kai ka isa, ba isan ka bace. Gam da katani da Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan ke da za sai ka gode masa. To amma mutumin da yake ji da kansa saboda wani aiki ya kai da na wani aiki da yake na ibada, kamar ya manta ni'imar da Allah ya masa ta datar da shi ya zama mutumin kirki. Wa ya ma an afatiha al-musilati laha, ya manta dangane da aibobi masu aibata, masu bata aiki. Ko da aikin ibada yana da aikin da yake iya rubuta shi. To mutumin da yake ganin shi yanzu ya isa saboda ayyukan ibada da ya kai, ayyukansa suna iya bacewa. Don shi mutumin kirki duk lokacin da ya gabatar da aikin ibada, to yana jin tsoron kada Allah ya maimai da wannan aiki. Fatan ya kai Ubangiji ya karɓa, to yana ji da kai a ciki. Amma mutumin da ya gamsu cewa shi ya isa, to yanzu wannan kadai aiki ne wanda zai iya rubuta masa aiki. Wa inna ma yatafaqqadu afatil a'mali man khafa raddaha. A malai ce abin sani, mutumin da yake binciken aibobi waɗanda suke bata ayyuka, wanda yake jin tsoron a mayan masa da aikinsa. Dukkan mutumin da ya ibada yana jin tsoron kada Allah ya ki karɓa, sai kaga yana binciken mina na mutum ka yi Allah ya mayar masa da aikinsa da ya yi, sai nisanci wannan abin. Sai ce duna marra biha, banda wanda ya gamsu da aikinsa, wa ajaba biha, ya fara jiji da kai saboda wannan aikin da ya kai. Wal ujubu inna.